Assalamu alaikum. Idan ba ku manta ba, a lokacin da na kawo bidiyo akan mutuwar shugaba Muhammad Buhari, to na yi magana akan yafiya. Ina fatan 'yan uwa wasu daga ciki dai duk kun yafe masa, kamar wanda suka kalli wannan bidiyo kenan. To yanzu ba magana zan yi akan yafiyan ba ko akan abin nan, akan mutuwar ne gabaki ɗayanta zan yi magana, da kuma abin da ya shafi 'yan uwa 'yan social media. Kamar yadda kuke gani, shugaba ya gama mulki ya rasu. To haka kai ma fa da kake duniyan nan, ko kai da kake kallon bidiyo na yanzu, in ma ka yi min like, in ma baka yi ba, wani lokaci baka nan. Shi yasa a wannan bidiyo ka taɓa min liking, sannan ku yi min share. To maganan dai ba na wani abin dariya bane ko abin nan, maganar shine cewa rayuwar nan fa ba zama za mu yi ba. Yauwa. Maganar na rasa ma ta ina zan yi muku bayani. Kawai dai maganar nan tana magana ne akan mutuwa, kuma gashi gaba ɗaya ba wani jimami a fuska na. To ni me zan ce ne ma? Yau fa abin, yau content ɗin fa ta zama wani kala gaskiya. To dai kamar yadda kuke gani, jan hankali zan yi a 'yan social media kenan. Kamar wanda zai sa kyamara ya ci zarafin wannan, ya zagi wannan, ya tozarta wannan, ya yi wannan. Kar ka manta fa, wannan abubuwan da ka ɗaɗɗora su a intanet, ko da bayan ranka an goge, a nan a wajen Allah yana nan ba a goge ba. Duk abin da ka yi, matuƙar ka ci mutuncin wannan, ka zagi wannan, ka zagi wannan, idan har mutum bai yafe maka ba, to kar ka manta fa za ku yi shari'a kai da shi ran ƙiyama a gaban Allah. To kaga ba amfanin ka zo social media wai don ko za ka samu kuɗi ko don za ka yi abu nan, ka zo kana yin wani cin mutunci a mutum. Tunda yanzu in kuka duba, kaman kowa ya sani TikTok a halin yanzu ba ma wani biya suke ba. To amma wani a TikTok ma zai je yake ta yayi ta yin abubuwan da ba su dace ba dai. Gaskiya ya kamata mu gane mu daina kallon wannan abun. 'Yan uwa masu aikata kallon wannan abun, ku yi min sharing ɗin wannan bidiyo, sauran 'yan uwa 'yan social media su gani da sauran dai mutane a gyara hali gaskiya. Ba zan yi tsawo da bidiyon ba, zan tsaya a nan. Abba ABK ne na kawo muku wannan bidiyo. Yau content ɗin fa ta ban wahala.